Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. A tsorace suke kallon Sawama, suka haɗa baki wajen cewa, to wa ya kashe Zara'u idan ba Jangash ba? Abin da nake son sani kenan, Abba. Nan ta basu labarin mafarkinta da zuwan da Zara'u take mata, tana cewa tashi taimaki abbanta shine gawa na biyu da ake so a kashe. Sosai lamarin ya tsorata Abba da Umma. Sawama ta ci gaba da magana. Abba, da a ce wanda ya kashe Zara'u ya kamu, da ruhin sista na ya kwanta cikin salama. Labari take basu yayin da hawaye yake wanke mata fiska. Abba, na tabbata wanda yake son kashe ka shine wanda ya kashe sista. A tare Abba da Umma suka miƙe tsaye suna bin Sawama da kallo. Sawama, ki daina wannan magana, mafarki ba gaskiya bace ba. Kin saka Zara'u a ranki ne kawai saboda shaƙuwan da kuka yi, har kike ganin kamar tana zuwar miki. Don haka ki cire wannan a ranki, kin ji ko? A hasale Sawama ta miƙe. Abba, ya zama dole ka yarda da wannan abin da nake gaya maka. Abba, dole akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan shari'ar. Na san kuma yayana ba zai bari ba tunda har ya furta ba zai bari ba. Ni ma kuma ina tare da shi, ina goyon bayan su 100%. Abba, na ce ina bayan su. Ta faɗa da ƙarfi ta juya da gudu ta haura sama. Kallon kallo ake yi tsakanin Abba da Umma. Sun tsaya ƙiƙam sun rasa abin yi. Abba ya ɗaga waya dinna wasifi kira. Ta ɓangaren su Shirim da suka fita ba su zarce ko ina ba sai ofis ɗin Zayyan. Suna shiga, Zayyan ya ɗibo fayil sai nuna masa. Sannan ya dinga masa jawabi ɗaya bayan ɗaya da yadda shari'an ta kasance har da yanke hukunci. Zama Shirim yayi yana nazarin ɗan wani lokaci. Ya ɗago yana kallon Zayyan kafin ya ce, "Kai ma bros, na ga sakacinka, na ga sakarcinka. A ce duk ƙwarewanka a kes, amma ka kasa ba wannan muhimmancin bincike? Abubuwa da yawa ba a yi binciken su yadda ya kamata ba. Me kake yi haka? Na ga alama kai ma mutuwar ta yasa ka daina fahimtar shari'a, amma ya zama dole a koma zaman kotu." A fusace Zayyan ya dubi Shirin domin ya ji zafin maganganun da ya faɗa masa. Don haka ya ce, "Bros, me kake nufi da kaga sakacina da sakarcina? Kenan ni ne sakarai? A? Kana nufin ka ce ban yi bincike bane ko kuma miye? Eh? Faɗa mun! Na tabbata duk wanda zai ji mutuwan Zara'u a bayana zai ji. Tunda akan binciken ne da zuciya ta ɗibe ni har wuƙa Jangashe farke min ciki da shi, kamar ba zan rayu ba. Gaskiya ka bani mamaki. Kai ne mutum na farko da taɓa tsayuwa akan kes ya nuna min rashin ƙoƙari na. Kuma kes ɗin ma akan masoyiyata." Ya ja dogon numfashi tare da yin ajiyan zuciya ya ce, "Anyway, bros, ƙofa a buɗe take. Ai kai ma babban barista ne a ƙasan Saudiya. Da kana iya zuwa kotu ka sake karɓar shari'ar ta koma baya. Tunda ni wanda na yi bai yi ba, sakarci na yi. Akan kes ɗin nan, ni da DSP Sardauna mu ma rayuwar mu ta so salwanta duk saboda mai Zara'u. Duk abin da nake yi don ita nake yi. Dole na ji zafin magananka don ban san me kake nufi ba. Amma ina so ka sani, ni ne da jinya tunda tun ranar auren mu aka kashe mun mata." Ya karasa magana idansa yayi ja tamkar an kunna garwashi. Kallo ɗaya zaka masa ka rasa gane wani hali yake ciki. Sai huci kawai yake ta yi. Jikin Shirin ne yayi mugun sanyi ya miƙe ta ko gabansa. Jiki babu ƙwari ya dafa kafaɗansa. Cikin sanyin jiki ya fara magana. "My bros, baka fahimce ni bane ba, amma ba haka nake nufi ba. Kawai dai na yi mamaki ne ganin yadda kotu ta yi fatali da wasu binciken, kai ma kuma sai ka yi. Har yanzu zuciyata ta kasa yadda cewa an shigo har cikin gida da mutane cike tam da jama'a 'yan biki. A ce Jangash shi da Tsagera sun shigo sun datsa kyamarar ɗin gidan Abba ba tare da an fahimci hakan ba. Yanzu kai a tunaninka, maganar da abokin Jangash Tsagera yayi, kaga alamun gaskiya a ciki? Ina, mawuyacin abu ne gaskiya. Duk yawan securities da bodyguards? Ina so ka fahimce ni da kyau, bros. Kar ka yi fushi please. Ka yi haƙuri ka ji? Ka je ka fuskance ni mu fahimci juna ni da kai. Fushi ba namu bane, please my man." Ya karasa cikin sigar lallashi da kwantar da kai. Dan sai yanzu ya garshin kyautar maganar da ya gaya wa Zayyan, tun da shi ma babban barista ne. Ajiyan zuciya Zayyan ya sauke, gami da lumshe idanunsa na wani lokaci. Ya buɗe su yana kallon Shirin, wanda ya zuba masa ido shi ma. Murmushi ya sauke a fiskansa. Take Shirin shi ma ya ji daɗi suka rungume juna ya ce, "Ya wuce bros, kai ma ka san ai ba zan iya fushi da kai ba." Ya karasa maganan yana kashe wa Shirin ido ɗaya. Dariya Shirin ya yi shi ma ya ce, "Na sani ai bros, ba za ka iya fushi da ni ba. Yanzu dai duk ba wannan ba. Ka zauna sai mu yi magana ta fahimta please." Ba musu kuwa Zayin ya zauna, ya fuskanci Shirin gami da cewa, "Ina sauraron ka."
Shi ma Shirim ɗin gyara zama yayi da kyau, ta yadda Zayyan zai fahimce sa. Ganin yadda Zayyan ɗin ya zauna ya nitsu ya tattara hankalinsa waje guda. Bros, na farko ina tantama game da shakku. Tun daga binciken da aka yi wa ma'aikatan gidan Abba. Ta yaya su Jangash za su shigo su datse kyamarar ɗin gidan Abba? Bayan kowane lungu na wajen gidan akwai kyamara. Kaddara ma sun yi nasarar datse kyamarar ɗin saboda cunkoson jama'an biki. To amma ta yaya za a ce Jangash sun shigo tsakar dare sun kashe Zara'u ba tare da kowa ya gansu ba, har su kashe ta su fita? Impossible. Bayan a wannan daren har wajen ƙarfe 2 suna tare da Umma? Ga mata kace-kace a gidan har ma da maza a wajen, banda ma jami'an tsaro. A ce sun shiga sun yi kisa sun fita salin alin ba tare da an gansu ba? Sosai Zayyan yake fahimtar bayanan Shirai. Kafin ya numfasa ya ce, "Bros, me kake son ka ce?" Abin da nake so na ce shine, mutuwan Zara'u da haɗin kan na gida. Dole da na gida aka haɗa baki aka shigo aka kashe ta. Akwai sa hannun wani na gida kuma zai iya kasancewa nata. Domin kuwa shiryayen kisa ne. A tsorace Zayyan ya ɗauko kansa yana kallon Shirin. Shirin ya lumshe idonsa game da jinjina kai alaman tabbatarwa. Miƙewa Zayyan ya hau Safa da Marwa a cikin ofis ɗin. Ya kalli Shirin ya ce, "Bros, yanzu mai abin yi? Ta zan bullo wannan lamarin?" Tashi tsaye shi ma Shirin ɗin yayi. Ya dafa kafaɗan Zayyan. Ya buɗi baki zai yi magana kenan wayan Zayyan ta yi ringin. Ɗauka ya duba. Sunan DSP Sardauna ya ga yana yawo akan sikirin ɗin. Ɗauka ya saka a kunnensa ya ce, "Sardauna." Sardauna ya ce, "Na'am Zayyan, kuna ina ne? Gani na fito, ina zan same ku?" "Oke, ka zo muna cikin ofis ɗina." "Oke, to gani nan zuwa yanzu insha Allah." Yana gama faɗin hakan ya ajiye wayar. Nan su Shirem da Zayyan suka ci gaba da tattaunawa, nan da su bullo wannan al'amari da ya kunno musu kai. Da haka har Sardauna ya zo ya same su. Hannu suka miƙa wa juna suka yi musabaha. Dan da Sardauna da Shirin ba su san juna ba. Yau ce ranar farko ta haɗuwarsu, amma sai suka ji sun aminta da junansu. Zama Sardauna yi, ya faɗa musu yadda suka yi da Abba da ya kira sa. Shirim ya ce, "Kamar maganan Abba, ita gaskiya dokin ƙarfe ce, kawai ka tsaya akan gaskiyarka ko da ko za a kashe ka." Sardauna ya ce, "Haka ne ɗan uwa, yanzu me ake ciki?" Abin da suka tattauna da Zayyan ya ba wa Sardauna labari, da bayanin da Shirim ya yi. Sardauna ya juya yana kallon Shirim, cike da burgewa ya ce, "Ɗan uwa, ka burge ni, daga zuwanka gashi ke za ta haska. Wanda da duk ba mu yi hakan ba, basirar mu duk ta shafe." Dariya ce ta ƙwace wa Shirim, yana kallon Sardauna ya ce, "Haba DSP Sardauna, ta ya zaka ce basiran ku ta shafe? Wallahi basiran ku bata shafe ba, kawai dai Allah yana arawa bawa lokaci ne ya ci karansa ba babbaka." Ta bakin Bahaushe da yake cewa, kwana 99 ta ɓarawo, ɗayan kuma tak ta mai kaya. Ko ma waye wannan, mutum ne mai matuƙar wayo, ko ma na ce mutane masu matuƙar wayo, kuma sun yi aiki da ƙwaƙwalwa ta yadda babu yadda za a yi a gano su cikin sauƙi. Amma za su shiga hannu da yardan Allah. Ya faɗa yana miƙa musu hannu. Nan kuwa suka haɗa hannunsu su uku suna murmushi. Miƙewa tsaye Shirim ya yi ya ce, "Amma fa ba su da wayo." Ya ƙarasa maganan yana dariya ya ce, "Mu je mu yi sallar la'asar mu wuce gida, gobe za mu haɗu mu je mu yi bincike." A tare suka fito, suka yi hanyar masallacin ofis ɗin su Zayyan. Bayan sun idar da sallar ne, Sardauna ya juya zai shiga motansa. Shirem ya yi saurin cewa, "Am, ɗan uwa, amma fa wannan aiki da za mu yi, kafin mu tuhumi kotu, a tsakaninmu babu yarda." Da mugu-mugun mamaki suka tsaya suna kallon Shirim. Sardauna ya ce, "Kamar yaya, ba mu gane ba." Dariya ya kalle su dukkansu ya ce, "Saboda ai dama babu yadda a tsakaninmu. Kai polis ne, ni kuma barista ne, shi ma kuma Zayyan barista ne. Gaya min, ta ya za mu yarda da junanmu? Yanzu kun fahimce ni?" Ya karasa yana bin su da kallo. Dariya suka yi su ma suka haɗa baki wajen cewa, "Eh, mun fahimta." Sannan Sardauna ya shiga motansa ya masa ki. Ya ɗaga wayansa ya shiga neman layin CP Aminu domin ya sanar da shi halin da ake ciki. Su masu Zayyan mota suka shiga suka ɗauki hanyar gida. Hon Shirim yayi, mai gadi ya buɗe musu gate, kasancewar shi ke driving ɗin motar har zuwa parking space. Bayan ya gama parking ne suka fito a tare suka shiga cikin gida. Sallama suka yi a falon, babu kowa. Zayyan ya ƙwala wa Kande kira. Ta amsa ta fito da sauri ta ce, "Uncle Zayyan, gani." Da shike ita ma haka take kiransa. "Ba kowa ne a gidan da ji shi shiru?" "A'a, Umma da Anti Samiha suna nan, Abba ne ya fita, amma Umma wata jima da hawa sama ba." "Oke, kya iya tafiya to." Har ta juya, Shirim wanda yake faman binta da kallo ya ce, "Kande?"
Sai da gabanta ya faɗi saboda yadda ya kira sunan nata. Ba ma ita kaɗai ba, hatta Zayyan sai da ya ji yana bin Shirim ɗin da kallo. Na'am yayi Shirim, ta amsa masa da shi, domin Sawwama ta faɗa mata cewa yayanta ne. Kallonta yake kusan minti 5 kafin ya ce, "Ki kira ‘'yan uwanki ku zo ku kwashe Sawwama kayanta a but ku kai mata bedroom ɗinta." Da to, Kande ta amsa ta wuce ɓangaren su. Zama Zayyan yayi, ya kalle sa ya ce, "Bros, ba da gida zaka wuce yanzu ba?" "Eh wallahi bros, gida nake son na wuce kafin magrib saboda Abbi ya ce na dawo," yana nufin mahaifinsa kenan. Ya ce na same shi ƙarfe 6, akwai inda zan raka shi. Ya ƙarasa maganar shi ma yana zama a gefen Zayyan ɗin. Fitowar su Kande ya yi daidai da saukowar Umma daga sama. Ita bata ma hango su Shirim da suke zaune a kan kujera ba ta ce, "Ko kuma ina za ku je haka da ku buga jere sai ka ce Samira?" Kande ta ce, Ya Shirim ne ya aike mu kwaso kayan Anti Sawama a but ɗin motarsa." "To ina Shirim ɗin suke?" "Ga su nan?" Cewar Kande suka saka kai suka fice. Umma ta ce, "Au, wallahi ban gan ku ba, ashe fa kuna nan zaune. Yaushe ne kuka shigo?" Suka haɗa baki wajen bata amsa. Zayyan ya miƙe tsaye gami da cewa, "Bari je na watsa ruwa, ko za ka zo part ɗina ne kafin ka wuce?" Yayi magana yana kallon Shirin. "No, gaskiya ba zan shigo ba, sai mun haɗu kawai goben. Da na tashi a nan gida zan yi." Zayyan ya ce, "Oke, babu damuwa, sai mun haɗu goben. Amma ina fatan za ka jima a Najeriya wannan karon ko?" Dan lumshe ido Shirin yayi ya buɗe ya ce, "Eh bros, zan jima sosai gaskiya. Tun da kaga in na tafi ina shafe shekaru ban zo ba, sai na yi wata 5 kafin na koma." Zayyan ya jinjina kai, ya kalli Umma ya ce, "Umma, bari na je na watsa ruwa, wataƙila sai mun yi isha da Abba zan shigo." "To Zayyan, ka huta gajiya kaji? Ai kana ma ƙoƙari wallahi, kwata-kwata baka hutawa. Amma ka yi haƙuri don Allah, da dare zan aike ka wajen Naina, za ka yi mata saƙo, gobe za su tafi biki da Sadiya zuwa Jos." Murmushi Zayyan yayi ya ce, "Godiya nake Umma na, babu komai, Allah nuna mana daren." Ya sa kai ya fice. Mai da kallonta Umma ta yi kan Shirim ta ce, "Shirim, wai kai yanzu matan aure shiru? Gaskiya kamata a ce yanzu kam kayi aure. Kuma a ƙasar ka ta haihuwa ya kamata ka samu mata. Idan ma Balarabiya ce, to mu dai muna so ka fito mana da ita mu sha biki. Idan ka tashi komawa sai ka koma da matarka. Amma babba da kai a ce kana zaune babu matar aure? Haba." Dan murmushi yayi, dan shi ma yana so yayi auren. Dama niyyarsa kenan idan ya zo Najeriya, ya duba yarinya ko a cikin dangi ne ya aura sai ya koma da matarsa. To kuma ga tashin hankalin da ya zo ya tarar. "Umma, ni ma wallahi nufi na kenan, idan na zo na koma da matata. Amma yanzu kan ga abin da na saka a gabana. Amma idan komai ya gama daidaita, zan duba insha Allahu sai ku sha biki." Umma ta ce, "Ku dai akwai ku da ɗaura kai damuwa wallahi. Ku bar kes ɗin nan amma kun ki ku ji. Allah ya kyauta. Umma, dan Allah ku saka mana albarka ke da Abba, ku yi shiru." "To na ji shirin, Allah ya taimaka, Allah ya muku albarka." Ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Amin umman mu." Ita ma murmushin ta ita ce, "Am Shirim, ni ko na maka mata. Me zai hana ka aure Naina sai ta zama surkanmu? Wallahi da ban ganta ba ne ba, yarinya akwai hankali, ga nitsuwa, babu ruwanta. Ina son yarinya saboda tana da biyayya da sauƙin kai." Ya mutse fuska Shirim yayi. Haka kawai ya ji kalaman da Umma ta faɗa sun ɓata masa rai. Ya ce, "Umma, ajiye maganan nan a gefe ba yanzu ba tukunna. Ina Sawwama? Na ji da shirutun shigowar mu." "Sawwama ko rigima, tana ɗaki tun fitar ku take ta faman fishi." "Fishi kuma Umma? Da wa take fishin?" "Da abban ku." Umma ta ba wa Shirin amsa. Tashi yayi yana cewa, "Bari na je na duba ta sai na wuce gida." Ya faɗa yana haurawa sama. Umma ta ce, "To idan ka tashi wucewa kamar magana zan shiga kicin." Ya amsa da to. Umma kuma ta shiga kicin abinta. Tura ƙofar ɗakin yayi bakinsa ɗauke da sallama. Sawwama da ke zaune a bakin gado ta amsa tana kallon sa ta ce, "Yaya, yaushe kuka dawo? Ina Uncle Zayyan ɗin?" "Ya wuce part ɗinsa. Me yake a cikin ɗaki tun fitar mu baki sauko ba?" Tura baki dai ta ce, "Babu komai." Zama ya a kusa da ita sannan ya ce, "To, mai da bakin." Murmushi ta yi ta gyara zama, tana kallon sa ta ce, "Yaya, kun samu wani abu na fitan naku?" Rike kansa yayi ya dafe kansa ya ce, "Ba mu samu komai ba, amma zan iya cewa mun fara kama wani hujja. Ba na so na je na da shari'a ba tare da na kama wanda ya kashe Zara'u na hakika ba. Sawama, kin taɓa ganin bakon da ya shigo gari, ya san ko ina a rana ɗaya? Ba tare da ɗan gari ya nuna masa gari ba?" Sawama ta girgiza kai alamun a'a, duk bata fahimci maganar yayan nata ba. Ya ce, "To tamkar hakan ne kisan Zara'u, saboda shiryen kisa ne. Kaddara aje cewa Jangash ne ya kashe Zara'u, to dole akwai haɗin bakin na gida. A A zaburar Sawama take kallon yayan nata. Kenan ya idan na fahimce ka, haɗa baki aka yi da wani gida aka shigo aka kashe sista. Eh, haka nake nufi, kuma ko shakka ba na yi akwai haɗin bakin na gida. Wani zufa ne ya wanke wa Sawama jiki, wanda take jin sa ta kowace ƙofar gashi na jikinta ta ce, "Yaya, waye kenan?" Girgiza kai Shiram yayi ya ce, "Abin da ni ma ban sani ba kenan Sawama, amma ina ji a jikina very soon zan gano. Ina so ne mu wani abu ne da ke, amma ya kasance sirri." Sawama ta gyara zama ta ce, "Ina jin ka yaya, Allah ya sa zan iya." Za ki iya ma Sawama. Menene course ɗinki? Ta ce masa, kwamfuta. Murmushi Shirim ya ce, "Good, aikin aiki da kwamfuta da brain ko? Na san za ki iya, kar ki ce ba za ki iya ba please." Ya kamo hannunta. Duk ta bi ta kosa ta ji, menene za ta iya ɗin? Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Yaya, faɗa min mana, menene zan iya ɗin?" Sawama, ina so ki gyara saitin cameras ɗin gidan nan da aka ɓata. Ina son ki saita shi ya dawo aiki, don mu samu mu ga abin da ya faru ranar da aka kashe Zara'u. Kallonsa take a tsoracin ba za ta iya ba. Ta yaya za ta da abin da ya faru kusan shekara da watanni idan lissafinta ya tafi daidai? Maganarsa ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Please sister, say something. Kar ki tsorata, ke fa jaruma ce, na san za ki iya. Shi yasa ma na gaya miki hakan. Aikin da zaki min kenan, sauran kuma ki bar min na san yadda zan yi. Kar ki damu, aikin ba na sauri ba ne ba. Da haka kar ki gaggawa. Ko daga nan zuwa wata 2 ne, tunda kin ga wa'adin da kotu ta ɗiba wajen gashi na kisan wata 4 ne. Ke, ko da a ce yau ne ma wata 4n ya cika, idan har mun kama hujja mai ƙarfi, muna iya dakatar da lokacin. Hannu ya miƙa mata alamun ta miƙo nata, ba musu kuwa ta miƙa masa. Ya riƙe hannun nata gam alamun ƙarfin gwiwa, ya lumshe mata ido. Sai ta sauke ajiyan zuciya kafin ta jinjina masa kai alamun za ta iya. Daɗi ya ji sosai ya rungume ta, kafin ya sake ta ya ce, "Kar ki faɗa wa kowa wannan magana, ta kasance daga ni sai ke. Ina so ne zan saka sabbin cameras a gidan nan masu taken sunan tsaro. Ina so na baki taya ni sakawa a wasu ɓangarori na cikin gidan nan. Kin gani baƙo ne, ba ko ina na sani a cikin gidan nan ba." To yaya, kamar ina da ina kenan? Kamar maganar da bai yi ba kenan sukan dai suka shigo. Da sauri suka juya suka koma. Shirem ya dakatar da su ta hanyar ce musu su dawo su kawo kayan su jere. Sai bayan da sun gama shigo da kayan ne suka jere kafin suka wuce suka kama gabansu. Shirem ya kalli kanwar tasa ya ce, "Sawama, ba ɗakin Zara'u kike kwana ba?" Girgiza kai ta yi alamun a'a. Yaya ba na iyawa wallahi, idan na shiga hankali na tashi yake yi. Mu bar wannan maganar dan Allah, dan yanzu ba ita ce a gabanmu ba. Ina jin ka dangane da maganar sabbin cameras ɗin da kace, a ina ne za a saka? Ina so za a saka ɗayan a cikin ɗakin da Zara ido ta ce, "Yaya, har da bedroom ɗina?" Murmushi Shirim yayi, wanda ba za ka iya fassara ta da ko miye ba ne ya ce, "Sawama, har yanzu ke yarinya ce, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Wannan binciken babu yadda. Ke, hatta kanki kar ki yadda da kanki. Ni ma ba zan yadda da kaina ba. Ina so ki dinga min kallon tamkar ni na kashe Zara'u." A zabure Sawama ta miƙe tana shirin kurma ihu. Yayi saurin toshe mata baki. Oh my God! Aiki da mata ko matsala. Duk yanda kai da su sai sun kwaɓa maka shirme. Wallahi idan kika min ihu sai na fasa miki baki. Sha sha sha. Ina so ki nitsu. Ina so ki nitsu da kyau. Dan Allah kuma ki zauna ki ji abin da zan ce miki. Ya karasa maganan yana haɗe rai. Ta san halinsa sare, don haka ta jawo kanta bargon nutsuwa ta zauna tana hura baki ta ce, "To ai yaya kai ne fa ka tsorata ni, kana shirin ka jawo kanka sharri. Bayan rabonka da Najeriya kusan shekara 8 kenan. An haifi Lissalis fa kenan." Ta ci gaba da tura bakinta tana magana ƙasa-ƙasa. Dariya yayi ganin yadda take maganan ya ce, "Kai Sawwama, har yanzu dai ke kam sai a slow wallahi. Ina so ne ki dinga min kallon zargi ko tuhuma akan cewa ni na kashe Zara'u." To yaya, ta yaya hakan zai kasance? Ta yaya za ka kashe Zara'u bayan baka ƙasar nan? Tambaya mai kyau. Za ta iya kasancewa turowa na a kashe min ita. Za ta iya kasancewa ko a iya sanin ko ina ƙasar waje. Amma ni kuma zan iya dawowa na kwana ɗaya tak na aikata mummunan aiki na koma ba tare da kowa ya sani ba. Sawama, aiki da kai ya fi aiki da agogo. Ita kuma shari'a saɓanin hankali ce. A lokacin da kake tunanin wane ne, sai kuma ta juye kaga ashe wance ce. Don haka, hatta ke ina miki kallon ke ke kashe Zara'u. Abba ma haka, Umma, Zayyan, Naina, Mutanen gidan nan kaf waɗanda suka zo biki. Ke ma kallon da zaki dinga yi wa kowa kenan. Sai ranar da gaskiya ta yi halinta kafin nan ki wanke kanki da sauran jama'a. Kin gane nufi na? Wahalalliyan ajiyar zuciya Sawama ta sauke. Eh, na fahimta yaya.
Yawwa ƙanwata, yanzu gobe idan Allah ya kai mu zan kawo kimarorin sai mu saka ba tare da kowa ya sani ba.
Ɗaya a ɗakin Zara'u da na Umma da Abba, sai ɗayan kuma a part ɗin Zayyan da masu aiki, sai main palo da sauransu, kin gane ko? Ta jinjina masa kai alamun e, ya ce, "Good, ni kan zan wuce gida." Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ita ma tashi ta yi domin ta masa rakiya ta ce, "Mu je yayana na raka ka." Ya yi murmushi ya kamo hannunta suka fito.
To masu sauraro, Allah ya ba wa mai rabo sa'a. A dining area suka samu Umma tana jera warmers. Tana ganin su ta buɗe baki da ce, "A, kai Shirin, da baka tafi ba ne ba? Dan ji ka shiru ai na ɗauka ka wuce ne."
To masu sauraro, Shirin dai bai wuce ba, yana shirin wucewa, to ni bari in wuce. Duka-duka a nan zan dakata saboda wani irin bacci da ya kama min ido sosai, wallahi bacci nake ji. Bacci sosai, da na je minti nawa ne ma sai da na tsaya, wai na dan tsaya kamar irin mutum ya dan jingina ɗin nan, ashe bacci ya kwashe ni kawai. Sai can yara suka dan yi dan wani motsi, shikenan sai na farka. Wallahi bacci na ido na saboda wani gajiya da ke jikina. Kwana biyu nan gaskiya ban zauna ba, don ko WhatsApp ma gaskiya hawan shi sai a hankali gaskiya. Yau kan ma throughout the day ban samu na hau ba, da dai sauran wasu abubuwan da na saba gudanarwa ban samu na yi su ba saboda gaskiya zirga-zirga, a gajiye nake likis gaskiya. To ku yi haƙuri da wannan. Na so a ce mintunan sun fi haka tun da kwana 2 ban samu na kawo ba, ban kawo wannan ba kuma ban kawo Samiha ba. To amma kuma gaskiya bacci nake ji, jiya bacci ne ya kwashe ni, na zo da niyan karatun kuma bacci ya kwashe ni kafin in ankara. Sai tashi na yi na ji kiran sallan asuba. To yau din ma dai gashi gashi da ke ko don jiya na yi bacci a daidai irin wannan lokacin ya sanya yau din ma daidai lokacin da ya zo baccin ya zo min sosai. Ban dai sani ba, amma insha Allahu dai zuwa gobe labari zai zo insha Allahu rabbi. Zan yi ƙoƙari labari ya zo kuma insha Allahu komai zai daidaita a satin nan. Dama abubuwa ne suke dan shishigo mun wanda wasu na san da dama sun kusan zuwa, wasu kuma ban san da za su shigo mun ba sai su shigo, shi yasa ake samu yau na kawo labari gobe ban kawo ba, amma da ina ɗaura muku na sauran waɗanda suke karatun. Jibi na kawo, gata shiru, saboda abubuwan ne sun haɗe min waje ɗaya ne. To shine abin da ya sanya, amma dai insha Allahu ina fata a cikin wannan satin komai ya daidaita yanda zai zamto kullum labari zai na zuwa ba tare da tsayuwa ba kamar da yadda aka saba insha Allahu rabbi. Yau da gobe sai Allah. To Allah ya sa mu dace. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Alherin Allah ya kai muku. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.